Salam la famille, wato shugaban ƙasa mai girma mai daraja, baban talakawa, da cewa Général d'armée Abdourahamane Tiani, wanda ya zo don shahe ma talakawan Nijar da al'ummarsu duk wani ciwo. Yau muna garin Abalak. Abalak mai préfet jajirtacce, ɗan gwagwarmaya, wanda ya tsaye da gaskiya, ba ruwan shi kai baki ne ko hari. In kana saman gaskiya, iya tare da kai. Idan baka da gaskiya, da kai da ƙwalhan lemu duk guda. Yau muna Abalak. Monsieur le préfet, gashi kai da jagorori na yankin Abalak gaba ɗaya. Ka samu bakunta ta président UNVP départemental na Dakoro, wanda ya zo ya ce magana ce ta ƙasa, ya ce zai ba da gudunmuwar shi shi ma zuwa ga uwayen sarakai wanda suka karɓi kira wanda shugaban ƙasa ya ce kowa ya yi tsaye a gina ƙasa ta. Shin, monsieur le préfet, ana iya tabbatar min da wannan magana? Shi président da ya zo, muna so al'ummar Niger kowa ya shaida. Yau ga mu a gabanka tare da jami'an tsaro da jagororinsu da duk wani hukuma na wannan yankin. Monsieur le président, ga haga préfet.
To, abin da zan faɗi tukuna kamin in ida. Donc, na farko, Malam Agali Gaddo, abin da zan ce maka sai dai Allah Ubangiji ya saka da alheri. Allah nan da ya sa ka yi saboda shi, Allah ya ɗaukaka ka sama, ya ɗaukaka tutar Nijar a sama. Zan dawo bayan in na ƙara bayani a harshen Turanci, zan ƙara dawowa a Hausa domin in ƙara ba da bayani. Mun gode kenan da sunan Général Abdourahamane Tiani, président de la République, chef de l'État, Son Excellence Ali Lamine Zeine, Premier ministre, ministre de l'Économie et des Finances, da sunan sarautar gargajiya duka ta Abalak, da sunana, da sunan jama'a, muna isan maka godiya da ƙoƙarin da abin da kake. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah Ubangiji ya ƙara kansa a gaba. Allah Ubangiji ya sa a hannun shi a kowane lokaci cikin al'amuran da muke. Duka jama'a ga ta ta shaida. Sannu da ƙoƙari kuma ka yi shi da sunan CNSP, majalisa ta ceton ƙasa, a kan shi ka yi. Kan haka mune maka godiya sahihi. Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar mana da alheri. Allah Ubangiji ya ƙara tutar Nijar a gaba. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukar tutar ƙasashen AES. Allah Ubangiji ya ba mu hujjacin arzikinmu. Allah Ubangiji shi mana ɗaukaka da baiwa. Haza wassalam, na ƙara na gode Malam Agali Gaddo, Shugaban président UNV.
Président. UNVP Dakoro.
Dakoro, mun gode. Na groupement Peul Yamawa a cikin commune rurale ta Tamani. Gashi da sunan majalisa ta ceton ƙasa, Malam Agali Gaddo, président ɗin UNVP, ya ba ku kililon wannan mota domin taimaka muku da wannan sunan majalisa ta ceton ƙasa. Gashi ina fata Allah Ubangiji ya ɗaure, Allah Ubangiji ya sa a cikin ga wannan sarauta taku ta Yamawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, ina so a yi partagen wannan bidiyo, a yi like ɗin bidiyon. Wannan bidiyo sako ne na talakawa na département ɗin Dogon Dutse da jihar Dosso, cikin jihar Dosso. Sako ne wanda suka ce a iza zuwa ga gwamnan jihar Dosso da sarki mai girma mai daraja, sarkin Dogon Dutse Ahmadu Sabo. Za mu iza na gwamnan jiha d'abord. Gwamnan jihar Dosso, Wannan sako Allah Ubangiji ya sa shi kai gare ku duka, da kuma duk wanda ke da hannu akan harkar tsaro cikin jihar Dosso. Akwai wani waje a cikin jihar Dogon Dutse, shi ma yana kusanta barazanar rashin tsaro. Mutanen wajen suna ta kira su ce in sun kira iko ba su zuwa. Ko da yaushe suna kiraye kiran cewa in ka yi magana iko ce ka iko, ko an kira iko ma ba su zuwa. To muna kira ga gwamnan jiha a ƙara duka waɗanda ke da hannu akan tsaro a wannan wajen. Muna so a ƙara ya duk strategic da za a yi yanda idan aka kira iko a yi saurin ganin su wajen. Sannan kuma in dawo da wajen talakawa takwana wanda suka ba da saƙon, su ma ya kamata su san cewa kiran iko ba mutum duka ba ne ka iya kiran iko su zaka ba. Kiran iko ana son wanda ya kira iko a san wane ne ya kira su, mai gari ne ko kuma in akwai wani babba na garin da aka sani wanda gwamnati su ta san da shi, ko kuma idan kuna da wani a cikin garin ko yana waje wanda gwamnati ta san da shi, kun iya ku kira shi ku gaya mai, shi ya iya kira gwamnati ya gaya ma mutanen gwamnati na cewa an akwai ana cikin abu kaza waje kaza. Kaga za su yarda da wannan kiran nashi, saboda su ba suna samun matsaloli, sojoji suna samun matsaloli a irin wannan kiraye-kirayen. To saboda haka muke kira ga cewa a yi duk strategic da za a yi, wanda kamar yadda jiya 4, jiya 3 ga watan 11 shekara ta 2025 an kawo hari a cikin wani gari da ake cema Bakin Tabki. Bakin Tabki tana nan wajen Tambo, kusan garin Kaso, Kararrarai, tana nan macin su wani gari da ake cema Bakin Tabki. To nan aka kawo hari jiya, to alhamdulillahi kuma an kira iko, kuma wallahi iko sun yi saurin karɓa kira, dan saboda kai tsaye jirgi ya zaka, da jirgi ya zakwa jirgin kuma alhamdulillah jirgi ya kashe wasu daga cikin wayannan 'yan ta'addar, amma tana ƙasa tana dabo. Yanzu maganar da nake maka yau muna 4 ga watan 11 shekara ta 2025, an bayyana muna da cewa an gansu cikin daji nan wani gari da ake cewa Kwakwaran Daji. Idan ka hito da kware mai ruwa kai yo gabas, akwai Kwakwaran Daji tana nan wajen nan. Wani gari na ana ce mai Tahukka, wasu su ce Kwakwaran Tahukka. Nan cikin dajin nan na wajen nan an ce an gansu kwakwance da bindigoginsu. Kenan idan kunne ya jiya jiki ya tsira. Kenan me suke jiro? Dare suke jiran shi yi su je su mai da wata ta'ada. Kenan muna son gwamnatin Nijar su kai ɗauki wannan wajen a yanzu yanzun nan ba da daɗewa ba. Yanzu ina wannan maganar munan muna ƙarhe 4 na marece, a Nijar ana ƙarhe 5 na marece. Kenan muna kira ga gwamnatin Nijar a ce duk sun bi hanyar da duk za a yi wa'annan a ce an daƙile wa'annan masu wannan kwance-kwancen. Za ni dawo wajen sako na sarkin na Dogon Dutse mai girma mai daraja Amur Sabo. Muna kira ga sarkin Dogon Dutse ya kira masu garuruwa waɗanda ke ƙasa gare shi da sarakuna waɗanda ke naɗaɗi, duk waɗanda ke ƙarƙashin shi waɗanda yake riƙon sarkin Dogon Dutse ne, ya kira su ya je ya zamna da su saboda gudun wasu matsaloli kada su taso. Da sarakuna Hausawa da na Hillani da duka wata kabila da take cikin jihar Dogon Dutse, in wanda ke da sarakuna a kira su a je a zamna da su, a diba a gani duk wajen da aka ga wata matsala a yi ƙoƙari a gyara ta tun ba a barka abin da bai da kyau ba. Saboda idan irin haka yana faruwa ana identify din wasu, to abin yana kawowa matsaloli da yawa. Kenan muna kira ga sarkin Dogon Dutse ya je ya zamna da mutanen jihar shi, a kira su sarakuna daban-daban, ya kira su masu garuruwa ya je ya zamna, kowa ya kawo matsalar da yake kusanta a cikin jihar shi. Kowane cikin wajen da kaka riko menene kaka kusanta cikin matsalolin tsaro, menene kuka kusanta, kowa ya kawo. Ku kuma kuna da izini ku ɗauka ku aika ma shugabanni a samu a gyara wasu matsaloli tun ba je nesa ba, saboda ba mu buƙata a ce faɗa ta ƙabilanci tana samuwa a cikin jihohi ko a cikin ƙasa gaba ɗaya ma. Ko ita ce wannan wadda ake so dama masu izuwan na irin ta suke so. To muna kira ga Allah Ubangiji shi tsare mu da irin waɗannan matsalolin, ba mu buƙatar ta. Kenan in aka je abu tun da nesa na ƙoƙari a tare shi. Wannan shine saƙon mu zuwa ga sarkin Dogon Dutse. Allah Ubangiji wannan saƙo ya sa kuma ya je gare ku. A bikira spe. Assalamu alaikum.
Rasha, Amerika da ɗumi-ɗuminta a kan Najeriya. Rasha, Amerika a kan Najeriya da ɗumi-ɗuminta. Wannan rahoto janun. Ku tura al'ummar Najeriya 'yan uwana kamar mutum miliyan 100, da sharing kamar miliyan 50, da liking kamar miliyan 100 ya kai inda ba a zato don al'ummar Najeriya hankalinsu ikwanta. To a yanzu dai Rasha ta gargaɗi Amerika gargaɗi mai zafi ta mata a kan Najeriya, ta honanta Amerika a kan Najeriya. Rashan dai ta gargaɗi Amerika akan barazanar hari akan Najeriya. Rashan ta gargaɗi Amerika gargaɗi mai zafi da ta daina tunanin kai hari ƙasar Najeriya ga sojojinta. To Rashan dai ta ƙara da cewa Amerika ko kuskuren haka Ko kuma aikata haka, to za ta fuskanci hukunci mai tsanani daga Rasha, in ji shugaban ƙasar Rasha ya gaya ƙasar Amerika. Rashan ta ƙara da cewa har makaman ƙare dangi za su iya aiki a kan Amerika muddin ta taɓa Najeriya. Ta honantawa Amerika ta ce Najeriya ƙasa ce mai cin gashin kanta, ƙasa ce mai gwamnatinta, ƙasa ce mai mulkin kanta, ƙasa ce mai ra'ayin kanta, abin da ta yi wa kanta shi za ta yi, ba wata ƙasa ba ta tuso kai da ce ga yadda za ta yi ba. Tuni dai Rashan ta gaya Amerika ta ce ba ta da hurumin da za ta tsoma baki a kan harkokin cikin gidan Najeriya da kuma tafi da mulkin Najeriya. In ji Rashan take gaya Amerika. Rashan ta ce hakan in ya faru to za ta ɗau hukunci mai tsanani Amerika a hannun Rasha. In ji Rasha. Rashan ta ƙara da cewa addini ko siyasa ko zamantakewar ƙasar Najeriya, Amerika ba ta da hurumin ta sawa Najeriya baki a cikin ƙasarta. Amerika daban, mulkinsu daban, Najeriya mulkinsu daban. Ƙasa ce mai cin gashin kanta, Amerika ita ma ƙasa ce mai cin gashin kanta. Kul kika sake kika taɓa Najeriya, za ki fuskanci hukunci mai tsanani a gurinmu, in ji gwamnatin Rasha. Take gayawa Amerika. Rashan ta ce Najeriya tana da ikon magance matsalolinta ba tare da kamar lamba daga wata ƙasa ba. Haka ne fa a ƙarshen rahoton ƙasar Rasha ta sake honanta Amerika ta ce ta kiyaye ta muddin ta sake ta kai wa Najeriya hari da sojojinta. To haƙiƙa wannan abu zai yi ƙarfi ba ƙarami ba. In kuma nanata muku 'yan Najeriya domin ku tura al'umma, ta ce wannan zai iya sa su yi amfani Rasha da makamin nukiliya muddin suka kai wa ƙasar Najeriya hari, in ji ƙasar Rasha. Me za ku ce a nan 'yan Najeriya abokanan zamana? Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.